Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da
Allah ibun ne ba a sani ba sai yanzu Allah ya bayyana. Da ya zo yana bayani yadda ka san wahayi ake masa, kuma ba ƙarya ba. Ba wanda ya ƙaryata abin da ya faɗa. Wasu abubuwan wallahi duk ba mu sani ba sai da ya zo yana bayani, bawan Allah. Yanzu musulmin Najeriya, bai kamata ku zuba ruwa a ƙasa ku yi murna Allah ya taimake ku, wani jagora cikin masu addini ya samu wannan matsayi ba, kuma a yi mai addu'a Allah ya karfafe shi ba? Sai dai mu bi da zagi, mu bi da ɓatanci, mu bi da suka. Yanzu Osinbajo babban fasto ne fa, coci ta fi 150 a ƙarƙashinsa. Fasto ne mai wa'azi a cocin, coci ta fi 150 a ƙarƙashinsa. Amma shi wannan ya halatta. A cikin sanatocin nan fastoci nawa ne? Cikin 'yan majalisun nan a jihohi a kudu fastoci nawa? Malaman coci coci nawa ake tura su su fito su yi zaɓen su ci, suna kare interest ɗin addinin? Shi yasa ba sa tabuwa a ƙasar. Amma mu yaushe za mu yi magana? Sai lokacin da ɗan uwanmu ya samu dama, mai kuma mu cicciɓa shi, mu nemo irinsa wanda aka binne, su ma su taho mu taimake su, sai dai mu ta faɗin maganganu marasa kyau. So ni ina gaya mana cewa wallahi wannan alama ce ta taɓewa fa. Wallahi ba ƙaramar hasara ba ce ba, in dai kullum baƙin cikinmu ya ƙare akan ba ma san namu ya ci gaba. Kuma yanzu abin da ake yi, sai a tabi, ana ta bibiyan wa'azuzzukansa, sai ana ɗaukowa inda ya zafi, wai da yana kuka, yanzu ya daina yin kuka. To ai yanayi ne, ko ba haka ba ne? Wancan yanayin ya sa yayi, yanzu kuma yanayin bai sa yayi ba, sai me? Ai ba wani abu ba ne. Sai a je a nemo wata magana a haɗa can da can, inda ya ce kaza ya ce kaza, sai a ɗauko shi, sai a jona, wai dai a ga wallansa. Kullum burin mu mu dai mu.
Sannan kuma bayan baiwa da gafara, to Allah kuma sai ga Allah ya kiyaye lamarinka. To shine alamar Allah yana son ka. Duk abin da kai, Allah sai ya yafe maka. Duk abin da kai, sai Allah ya ta maka ruwan gafara, kuma ba zai bari ka bace ba. Da ka shiga nan zaka bace, sai Allah ya jawo ka, saboda Allah yana son ka. Akwai bayi da yawa da Allah yake son su, kuma ɗaga kafar da Allah yake musu ya wuce da kake tunani. Inda wasu ne da kama su zai, amma shi sai ki kama shi, sai ta mashi ya ta ƙyale shi, saboda akwai wata sirri tsakanin shi da Allah. An bayyanta? To sai ke cewa Allah ya ce inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah ya ce baya son kafirai, amma baya son sai ba su dukiya. Ashe ba wannan ake nufi ba. Soyayya ta yake na baya son su, mana babu gafara tsakanin Allah da kafirai. Amma dukiya da Allah ya ba su, wannan ba soyayya bace, ba soyayya bace. Dan zaka iya ba ma wani kyauta ba baka san shi ba, ko kuwa baka san shi ba, baka san inda ya fito ba, amma zaka iya mishi kyauta. To ɗauki wannan kyautar da Allah yake makafirai kamar mutum da kama kyauta baka san inda ya fito ba. Kai ganin daman ka daga cewa na ga wannan, ko ya zo yana roƙo ce ya Allah taimaka masa, sai ka ce ga wannan. Duk dukiyar da Allah yake ba makafirai ba soyayya bace. Kai ba alhasali ma istidraji ne, amma Allah baya son su. Duk duniya ba wanda Allah ya tsana irin kafirai. Don kun bayyana abin da kyau. Ɗaya daga cikin magabata ke cewa Allahu akbar, shi lamarin Ubangiji da mamaki yake. Yasa idan ka san Allah, ka san waye Allah, ka huta. In baka san Allah ba ne, sai kai ta faman dabbal dabbal. Wallahi wasu ayoyi cikin Alkur'ani idan ina karanta su naka yi mamaki cewa ya Allah. Wani malami yana cewa wannan aya tana ba shi mamaki. Kaga aya na farko na cikin suratul Sad, aya ta biyu ta cikin suratul Taha. Fir'auna fa cewa yayi ba wani Allah sai shi, ba wani Allah sai wa. Fa hashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Ya tara jama'a ce jama'a kowa ya saurara, ba wani Ubangiji sai ni, ni ne babban, in ma akwai wani ƙasa ya daina ni. Amma da aka tura sa Annabi Musa sa masa wa'azi ne, Allah ya ce masu faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku je ku gaya mai magana mai daɗi ko zai gane ya gyara. Sai wani malami ya ce Allahu akbar, ka duba tausayin Allah ga wanda ya ci shine Allah.
Amma Allah ta'ala ya ce a gaya mai magana mai daɗi. To ina ga wanda kuma ya ce Allah shine Allah? Ka gane karatun? Kaga soyayya. Kaga a lokacin da Allah ya ce a gaya ma Fir'auna magana mai daɗi, soyayya ce ta sa ya gaya masa, saboda so yake gyara ai. Inda zai gyara, Allah zai karɓi gyaran. Sai sa ya ce a gaya mai magana mai taushi saboda ana so ya gyara. Idan Allah zai gaya ma wannan mutumin magana, Fir'auna, da ya ce shine Ubangiji maɗaukaki, amma Allah ya ce a gaya mai mai taushi, to kai da kuma ka ce Allah shine Allah, wace irin mu'amala ce tsakaninka da wannan Allah? Kana ganin akwai matsala? Mas'ala ta biyu, je ka kadiya Iblis. Iblis cewa umarni ne fa Allah ga shi ga Iblis ya ce yi, Iblis ya ce ba zai yi ba. Ba ma masu dan manzo aka turo ba. Ai kaga inda manzo aka turo zaka ce ta saboda ban ga Allah ba ne, manzon ne na rena ko? To shi Iblis ga shi ga Allah. Allah yana cewa yi masa sujuda, yi ma annabi Adam sujuda, yana cewa ba zan yi ba. Ba zan su masa sujuda ba saboda an fifita na akan sa, ban yadda ba. Tare da haka Allah sai ce masa me? Qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'anati ila yawmiddin. Allah ya ce na tsine maka kuma na la'ance ka har zuwa ran kiyama. Tare da la'anan da Allah ya masa, amma Iblis ya daga ya ce qala rabbi anzirni ila yawmi yub'asun. Yo Allah yana so ni kuma a jinkirta raina har zuwa tashin kiyama, kara kashe. Qala rabbi, sai da ya ce rabbi. Me Allah ya ce masa? Take nan sai Allah ya karɓa. Qala fa innaka, wanda yake nuna maka kakkaɗe ba tsammani don yawan zunubanka a wajen Allah. In dai har Iblis zai matsaba ma Allah, Allah kuma ya ce an karɓa addu'arsa, kai me yasa ba za ka yi ba? Yi mana, Allah zai karɓa. Ka kai Iblis lalacewa ne? Ba kai Iblis lalacewa ba. Amma ta da ka Allah ya karɓa. To wannan yake nuna maka yalwa da kuma tausayi da jin kai nawa. Na taba jin wani Malam Abdullah Gadon kai na cewa wai wani ya zo yana mashi tambaya. Irin yan mulhidai ɗin nan ne masu cewa babu Allah. Ka san ai suna tare da shiboyi da yawa. Sai yake cewa shi tambaya yake da shi, sai ce me tambayan ka? Ya ce to an ce Allah yana da tausayi, yana jin kai. To amma me yasa ya je wuta yake azabtar da mutane? Ko me yasa Allah ya wuta yake azabtar da mutane kuma an ce Allah shi mai tausayi ne? Ka san da Malam Abdullahi Gadon kai ba cikin simple example da ba shi. Ya ce kana da baba, kana da uba, ya ce babanka na ma bulala ko baya yi? A ko kuwa idan kai misbehave babanka na ma bulala a baya ko baya yi? Ya ce yana yi. Baya son ka ne? Ya ce a yana so na. Kai to shi ba Allah yana son ka yi. In ka masa saba masa ne sai maka ukuba da wutan saboda safanin saban da kai. Sakamakon ubanka yana ma bulala saboda sakamakon saba masa da kai. To ka yadda ubanka yayi, Allah ne ba zai yi ba? Daga nan sai yi shiru. Shi ke rai. Udiyal amru alladhi fihi tastaftiyan. To idan muka duba a nan, idan Allah yana son bawa to yakan masa gafara, ya ta daga masa gafa. Kai kanka wala za ka gane cewa kai Allah fa na sona. Ya ci a ce yanzu Allah ya kama ni, ya ci a ce yanzu Allah ya dirka ke ni, ya ci a ce yanzu na da ba labari na yake ba. Amma har yanzu kana ta kaiwa labari. Soyayya Allah ce. Soyayya Allah ce. Lura da wasu abubuwa da kake yi na alheri, ci gaba da kulawa da su. Me yiwa saboda wannan ne Allah yake tausaya maka. Malam sai yake cewa idan muka duba a nan cikin wannan ayar, tunda mun gane cewa alaman da Allah yake son bawa, Sa'al bin Abdullah yake alamar san Allah ba bawa, to shine son Alkur'ani. Idan kaga Allah ya cusa maka son Alkur'ani, to alama ne da yake nuna Allah yana son ka, kai ma kana son Allah. An bayyanta alama kuma son Alkur'ani kuma shine son manzo Allah. Duk wanda kaga yana son Alkur'ani, alama ne yana son manzo Allah. Ba za ka taɓa raba ɗaya biyu ba, wanda yake son Alkur'ani ya ce kuma bai son annabi. Duk wanda yake son Alkur'ani yana son annabi. Saboda me? Alkur'anin annabi ne ya zo da shi, kuma ya san cewa yana karanta saƙon annabi ne da Allah da manzansa ne. Alama kuma mutum yana son annabi shine a ga yana son sunnar annabi. Ka ji magana. Alamar da yake nuna kana son Allah, a ga kana son Alkur'ani. Alamar da yake nuna kana son Alkur'ani, a ga kana son manzo Allah. Alamar ka ga son manzo Allah, son Alkur'ani.
Alama ka ga san manzan, alama ka ga san Alqur'ani, san manzan Allah. Alama ka ga san manzan Allah, san sunnarsa. Ka ji karatu.